إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna Allah subhanahu wataala godiya da ya ba mu dama mu ci gaba daga inda muka tsaya. A yau azumi 26 ga watan Ramadan, shekara 1442 hijira na sallama, daidai 8 ga watan 5 shekara 2021 miladiya. Insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Suratul Takasur, sai ka ƙara mai tawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
نعم. Kamar yadda muka faɗa jiya, wannan sura ta sauka a garin Makka, tana da aya 8. Ita ce sura ta 102 a jerin tsarin, wato jerin ayoyin Alkur'ani mai girma, a surorin Alkur'ani mai girma. Kuma mun fassara aya 2 a ciki. Allah yake cewa alhakumut takasur, buri da son tara dukiya na duniya da adon duniya ya shagaltar da ku daga neman lahira da abin da yake cikinta. Wato wannan ya jawo mutane har ya kai su ga mutuwa, har suka higa kabarinsu. Shine hatta zotumul maqabir, har kuka ziyarci makabarta. Mun ce malamai sun yi fassara biyu, amma fassarar ta mai rinjayen shine har kuka mutu aka sa ku a kabari. Abdullahi abin Umar bin Abdulaziz ya fassara mana ma'anar ziyartar mutum kabari, mun faɗa jiya. Ya ce shine in ka mutu aka sa ka a kabari, kamar mai ziyara ne kai. Ka zo gidan mutane ziyara, duk da kai kwana ɗaya, biyu, ku ko ma yaushe kai dai zaka tafi, saboda sunanka mai ziyara. Ya ce to haka kabari yake, duk sanda aka samu a ciki ziyara muka je, saboda za a fitar da mu idan kiyama ta tsaya mu tafi gidan dindindin gaba ɗaya. To shine ma'anar buri ya cika zuciyar mutane, sun manta da neman lahira. Kuma muka yi bayanin cewa akwai hikima ta Annabi sallama, bayan da ya hana a ziyarci makabarta, ya ba da izini a ringa zuwa domin a ringa samun fa'ida na rage burin duniya a zuciyar mutane da kuma fuskantar neman abin da yake na lahira. Saboda duk sanda ka je ka ga kabarin ɗan uwanka, babanka, yayanka, wayenka, abokinka, malaminka da sauransu, wannan zai sa ka yi tunani dogo, ka ce ni ma kuma wani lokacin ni ne a nan, kuma kai ta tunani su ya suke yanzu, mu muna nan muna shan wahala muna ta ba, kaga ya taimake ka. To ya sa ka za ka rage wani abu kuma za ka yi wannan. Sannan muka yi magana akan halaccin zuwan mata su ziyarci makabarta, da masu hani da wayan da suka hana. Muka ga cewa magana mafi rinjaye hanin bai shafe su ba, illa abin da aka hana in za su je su yi wannan shirme din, su yi abin da ya saba shari'a na yaga riga da marin fuska da wasu abubuwa, to wannan an hana. To abu da ban faɗa ba shine lokaci yayi, duk da wannan damar da aka bayar, musulunci bai yarda ka zama ɗan yawon makabartu ba. Musulunci bai yarda da wannan ba. Kawai kai baka da aiki sai yawo, ka je kabarin wane, ya je kabarin wane, ya je kabarin wane. Wasu guraren ma, Allahumma Allah ne yana taimakawa, a kafa suke wannan yawo. Mutum zai baka labari ya yi tafiyar.